Assalamu alaikum 'yan uwa. To, wanda bai sani ba ya sani, labarin da ake ɓoye muku kuma da ake ɓoye mana mu duka. Mahamadou Issoufou ya gudu ya bar Nijar. Ya ne ya gudu? Lokacin da aka bashi sarari ya samu ya tafi babban taro da ake na wani babban banki, Afrexim Bank, tun da shi mamban ne babba a cikin wannan bankin na wani projet da suke wanda ake kiran shi ZLECAf. Mahamadou Issoufou da ya hita ba kahin sallan layya sai ya ɓace, har yanzu bai dawo ba. Wannan ita ce huta ta farko da Muhammadu Isu ya yi daga Nijar. Kwanakin baya da aka ce ya huta taro na Union African, bai hita ba, ƙarya ne. Da aka ce ya huta ya tafi Senegal, ƙarya ne, bai huta ba. Tabbacin huta ita ce wannan, kuma ya huta ya gudu ya ɓoye. Tunda ya san idan ya dawo ana neman shi. Musamman ma yanzu da Orano ta tono asirin zancen sayan jirgi da aka yi. Isuhu ya ce lokacin sun hidda kuɗi miliyarka da yawa namu na Nijar na sefa sun sayi sabon jirgi presidential. Orano yanzu ta hizo ta ce ai jirgin nan nasu ne, wai ba ma su ne suka siya ba, a'a, jirgin nan nasu ne, yanzu suna masu a basu abinsu. Da sauran dosiye da yawa a ƙasa na Muhammadu Isu. Sannan ana zancen a hukumta Bazoum. A hankalce ba za a hukumta Bazoum ba, a saki Muhammadu Isu. To, Muhammadu Isu ya ɓace, yanzu ana neman ina ma yake an rasa. Ni dai na risala ga CNSP, Mahamadou Issoufou idan ya dawo Nijar, wallahi mu mutanen Nijar ba zan mu yarda a sake shi yana zarganiya ba, yana yawo. Idan Muhammadu Isu ya dawo Nijar, CNSP kuka bar shi, to wallahi kun saba ma mutanen Nijar, kun saba ma talakawan Nijar, kuma kuna zub da yankin nan da aka hito ana ta yi muku 'yan watanni 10 da suka wuce. Ku yi adalci, kowa ya san me Muhammadu Isu ya yi. To, babu zancen wai ya dawo a bashi. Ya dawo Nijar kuma ya ƙara yi mana bayani na maganan jirgin nan na Areva da ya ce shi ya saya, Areva Orano yanzu ta ce nasu ne.